أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, barkanku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai wadda suka shafi addinin musulunci. A yau ma kuna tare da mu insha Allahu akan fassarar wani mafarki daga cikin mafarkai da yan uwa suke yawan tambaya, shine mafarki na dariya. Idan har mutum ya yi mafarki yana dariya, so menene wannan mafarki yake ɗauka na fassara? Na farko malamai suka ce idan mutum ya yi mafarki yana dariya sosai, har da hayaniya, ma'ana har da irin ɗaga murya ko wani ƙyalƙyalewa ko ihu ko wani abu a cikin dariyar, malamai suka ce to wannan mafarki yana nuni ne zuwa ga cewa shi wannan mai mafarki wani labari marar daɗi, wani abu marar kyau yana ƙoƙarin fuskanto shi. Ana nuna masa ya dage da addu'a, ya tsaya ya yi ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar masa da wannan abu da yake gudu ko baya so, ko kuma wannan abu marar daɗi da zai tunkaro shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa maganinsa. Abu na gaba, idan har mutum ya zama ya yi mafarki yana dariya ɗin, to malamai suka ce idan har ya yi mafarki yana dariya, idan har ya zama na dariyar da ɗan hayaniya da ƙyalƙyalewa, to a wani ɓangaren malamai suka ce wannan mafarki yana nuni zuwa ga wannan mutumi yana sakaci kan wasu abubuwa muhimmai, wasu abubuwa masu amfani a rayuwarsa, so yana sakaci a kansu, baya mai da hankali, baya yin abin da ya kamata. To wannan rashin mai da hankali, rashin kula da abin da ya kamata ya kula da shi, so wannan shine abin da mafarkin yake nuna masa. Sannan malamai suka ce gaba ta biyu shine idan ka yi dariya kana da nutsuwa. To idan har ya zamana cewar ka yi dariya kana da nutsuwa, to malamai suka ce wannan dariya da nutsuwa ɗin yana nuni zuwa ga wadda ya yi mafarkin, yana nuni zuwa ga cewa akwai wani labari na alfarma, wani labari na alkhairi, wani abu na nutsuwa da ci gaba da ɗaukaka yana fuskanto shi. Ma'ana dai idan har dariya ta zama dariya ce da nutsuwa, dariya ce ta kwanciyar hankali, to mafarkin yana nuni zuwa ga kai tsaye wannan mafarki yana nuni zuwa ga kai tsaye wannan mafarki yana nuna akwai sauƙin al'amura a cikin lamarinsa. Sannan wannan mafarki yana nuni zuwa ga wani abu na alkhairi yana tunkaro shi wannan mai mafarki. Don haka mafarki ne mai kyau, ba mafarki ne mai damuwa ba. Sai mutum ya dage da addu'a cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar masa wannan abu na nutsuwa da alfarma da alkhairi ɗin da zai tunkaro shi. Haka gaba ta uku, idan har malamai suka ce idan ka ga wasu suna dariya a mafarki, to wasu idan ka gansu suna dariya a mafarki, idan har dariyar da suke yi ɗin da nutsuwa, dariya ce wadda ta zama cikinta akwai hankali, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuni zuwa ga kai da su za ku haɗu ku aikata wani alkhairi, ko za ku haɗu akan gina wani alkhairi. Don haka wannan mafarki ba shi da wani kunci ko ɓacin rai ko damuwa. Shi ma mafarki ne mai kyau in ka ga wasu suna dariya, amma ta zama da sharaɗi dariyar da nutsuwa da kwanciyar hankali, ba dariya ta mugunta ko ta matsala ba. Don haka idan ka gansu suna dariyar fuskar su tana farin ciki, ma'ana suna dariya fuskar su tana farin ciki, fuskar su babu damuwa, so malamai suka ce wannan mafarki ma'anarsa kenan. Amma idan aka ce ka gansu suna dariyar da hayaniya, suna ta ɗaga murya ko suna ransu a ɓaci haka, malamai suka ce to wannan mafarki yana nuni zuwa ga wata fitina ce.
Da za ta tunkaro ka, ko wani sharri ne da za ka samu daga gurin wasu mutane. Don haka sai ka mai da hankali, kai ta addu'a domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawar maka da wannan yanayi da kake fuskanta ɗin. Sannan malamai suka ce gaba ta huɗu, idan mace mai ciki tana dariya a mafarki, to dariyarta idan ta zama dariya ce da nutsuwa da kwanciyar hankali, to malamai suka ce ana nuna mata in Allah ya yarda haihuwa ce za ta zo mata da sauƙi, haihuwa ce za ta zama mata ba tare da wahala ba, Allah Subhanahu wa ta'ala zai kawo mata. Idan kuma har ya zama na cewar ta ga tana dariya, sai zama kuma dariyar ta ganta da ihu ko ɓacin rai ko wani dai abu haka makamancin rashin nutsuwa, to malamai suka ce wannan ana nuna rashin sauƙi ne da za ta samu a haihuwa ɗin, sai ta dage da yin addu'a domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mata lamuran da sauƙi. Don haka a gaba ta biyu da muka yi magana cewa idan har mutum ya yi mafarkin yana dariya da nutsuwa, to malamai suka ce har mace ita ma in ta yi mafarki tana dariya, sai ya zama dariyar tata da nutsuwa a ciki, to in mace ce marar aure, Allah zai kawo mata mijin da zai aure ta. In kuma mace ce wadda take da miji a hannu ba a yi auren ba, tana ta so a yi auren, Allah zai kawo auren. Ma'ana dai ita ma wani lamari ne na alkhairi Allah Subhanahu wa ta'ala zai kawo mata a cikin wannan rayuwa tata da take ciki. Don haka wannan mafarki shine gaba ta huɗu na mace mai ciki in ta yi mafarki. Gaba ta biyar, wadda ita ce kuma gaba ta ƙarshe, shine idan mai imani ko mai ibada ya yi dariya a mafarki cikin nutsuwa, to menene ma'anar fassararsa? Don haka shi mutumin da aka san ko ya san kansa shi mutumin kirki ne, domin kai ma kanka idan kai na kirki ne ka sani, in kai na banza ne ma ka sani. To idan kai na kirki ne, ko kai mutum ne mai imani, ko mutum ne mai yawan ibada, sai kai mafarkinka ga kanan kana dariya. Malamai suka ce idan dariyar da nutsuwa a cikinta, to wannan mafarki yana nuni zuwa ga wani albarka da za ka samu daga Allah, wani arziki da za ka samu daga Allah, wani buɗi, wani canji, wani ci gaba da za a samu daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan kuma har ya zamana cewar a mafarkin shi mai ibada ɗin ko mai imani ya yi mafarki yana dariya, yana ƙyaƙyacewa, ko yana dariyar da hayaniya ko wani abu, to yana nuna akwai wani abu na kuskure da zai aikata. Don haka ana nuna masa ya mai da hankali kan lamuransa, ya duba ya gani, ya dinga sa ido, kar ya yadda ya dinga aikata wani abin da ya san addini ya hana ko addini baya so. Don haka wannan shine iya abin da za mu faɗa a wannan fassara ta mafarkin dariya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.